Ko kun san amfanin manja ga lafiyar jikin ɗan Adam? Babu shakka bishiyar kwakwar manja na ɗaya daga cikin bishiyoyi a duniya masu ɗauke da albarkatu. Wanda ɗaya daga cikin waɗannan albarkatun ne akwai ɗaya daga ciki, wato mai wanda ke da launi ja. Ana tatso man ne daga kwakwar da bishiyar ke fitarwa. Kwakwar mai na da launin duhu, amma ana iya gane ta daga ƙamshinta ko ɗanɗanonta. Kamar yadda aka sani, kwakwar manja da manjan tana da matuƙar amfani ga lafiyar jikin ɗan Adam. Ana samun ta a yankunan kudanci da gabas a Najeriya. Tana maganin manyan cututtuka masu matuƙar barazana ga lafiyar jikin ɗan Adam. Ana amfani da ita ta hanyoyi daban-daban har ta fannin girke-girke, saboda ba ta da wani muhimmin matsala mai cutarwa ga lafiyar jikin ɗan Adam. Masana a fannin kiwon lafiya sun yi bincike sun tabbatar da cewa manja na da matuƙar amfani ga lafiyar jikin ɗan Adam. Da wannan likitocin suke ba da shawara da a yawaita amfani da manja don ba ta ɗauke da wasu sinadarai masu cutarwa ga lafiyar jikin ɗan Adam, ga masu lafiya har ma waɗanda suke da wasu matsalolin. Ga bakwai daga cikin manyan amfanin manja ga lafiyar jikin ɗan Adam. Na ɗaya, ana amfani da manja wajen maganin cutar farfaɗiya a gargajiyance. Na biyu, manja na daƙile saurin tsufa ga masu yawaita amfani da ita domin tana ɗauke da sinadarin vitamin E. Na uku, manja na ƙara tsayin gashin kai. Manja na da matuƙar amfani wajen ƙara tsayin gashin kai. Na huɗu, manja na taimaka wajen fitar da ƙwayoyin cuta daga ciki. Ba wai ƙwayoyin cuta kaɗai ba, manja na tsarkake ƙwayoyin halitta tare da inganta lafiyar jikin ɗan Adam. Na biyar, manja na tausasa fata baya ga ɓoye shekaru da hana saurin tsufa. Na shida, manja na daidaita ƙarfin jini. Saboda bincike ya nuna cewa manja na inganta yawan jini a sassan jikin ɗan Adam. Na bakwai, manja na maganin warin jiki sakamakon ƙamshinta mai ƙarfi. Manjan na maganin warin jikin ne idan ana shafa ta akai-akai a jiki. Ku ci gaba da kasancewa a cikin shirinmu na Ko Kun San tare da ni Jamila S. Aliyu.